Yawwa, abin da nake so in gaya maka kenan.
To ai
Ka je ka samu Ɗayyabu, ku je da shi. Na san insha Allah shi ma zai ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah kai za ka ci wannan gasa.
Na gode, Iro. Ai nake gaya ma Ɗayyabu shi ma mutumin kirki ne.
Angon Fatima.
Ah, ai ka bari sai ma ranar shagali. Nake gaya maka har wannan rawar za mu irin ta birni. Kai, Ai na a gaida gaggawa.
Iko Allah.
Yawwa, sai na.
Kai, wato Ahmad, Wato karkarar nan taku ba ƙaramin burgen ta ba.
Na.
Da na shigo karkarar nan kawai sai ka tuna min da ƙauyen su kakanninmu, duk da dai na daɗe ban je ba. Don rabona da in je ƙauyen su kakanninmu ina ga tun muna secondary school.
Allah sarki.
Saboda haka wallahi na ji daɗin aikin nan da ka jawo ni, ko ba don komai ba zan ɗan huta kuma zan tuna da wasu rayuwa da suka faru na karkara.
Gaskiya ne, ka san shi Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar sa.
Sau tari mutane suna gudar asalin kuma sunan asalin kowace jinya kore. Ka gane ai?
Gaskiya ne wannan.
To shi ne abin da ke faruwa, mu ba ma raina asali a rayuwa. A yi zama daram ko ya tsora kwado kuma. Shi yasa koyaushe na bushi iska na kan zo domin mu gana da ainihin ƙauna shi kaɗai ya rage mu fa.
Shi yasa ba na iya sai wata ɗaya wata biyu ban zo na gaishe shi ba. Yanzu ma yana nan baya ya shiga bayi, ina tunanin iya gama da fitowa.
Na'am.
Wallahi ka gani ga abubuwa nan iri iri.
Nan ne gidansa kenan.
A nan ne gidansa.
Wallahi guri yayi kyau sosai.
Wallahi.
Wallahi yayi kyau.
Kai, ai, alhamdulillah. Ah, kai da yawan ma su a wai.
Barka da zuwa.
Barka da fitowa. Barka da fitowa.
Barka da zuwa.
Barka da fitowa. Yawa, yawa.
Barka Barka da yawa, sannu.
Eh, ya ga wani shi ne abokin nawa wanda ce maka ya zo tasha nan zan je taro shi. Wallahi ga shi ya sunan shi Adam. Eh, sunan shi Adam.
Ina wuni? An wuni lafiya? Mun same ku lafiya? Ya abubuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah, yau sannun ku ne. Yau sannu.
Ai dama tun da na zo hankalin shi bai kwanta ba, saboda ko da yaushe muna tare. To shi ne sai zai biyo ni domin zai zo ya ga shi ma yanayin yadda karkarar mu take da kuma a gaisa da ƴan uwa da abokan arziki. Ya ce to masha Allah.
Ban san ko mayan mutumin ne.
Fatima tana nan ta girka tuwon masara.
Ka san fa mayen tuwo ne fa. Mayen tuwo ne ko a can birni ya ci a wajen jini ne. Tashi mu je mu.
Ai mu in dai da tuwo ba ma.
A to tuwo ƙarya akwai amana.
A birni muke dai, amma
In dai da tuwo ai mu ba ma wasa.
Mu je mu in dai da tuwo ga shi Allah ya mu abin yi, amma akwai cin tuwo.
A to tuwo ƙarya ne.
Yaran nan fa ƴan birni ne.
Allah wa ni'mal wakil.
Yaran nan ƴan birni amma haka suna son tuwo.
Wallahi a fili ba na cin sa.
Wallahi ni dai ina ci.
Amma suna son tuwo.
Malam Musa.
Malam Sani, ko ne a
Malam Musa, wallahi yanzu nake tafi.
Ko Malam Sani.
Malam Musa, ya gari ya
Alhamdulillah, Malam Sani, lafiya ƙalau Malam Sani.
Ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya harkokin gona kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya wajen iyali?
Suna lafiya.
Ana kuma har haka sabga arziki ta samu.
Wallahi.
Addu'a Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
Dama abin da yake tafa da ni, Malam Musa, wato da la'asar ɗin nan na sauka. Har gida na je can, abin bai min daɗi ba. Wannan abu da wannan yaro ya maka, Dauda.
Dauda, ai ni Dauda ba abin da zan ce Dauda. Yaro gaba ɗaya ta bar mutane a gari. Ya zama abin da ya zama. Shi ka ce ba ahalin ku ba.
Wato yanzu ma sai da na je gidan, baka ga yanda na yi faɗa a gidan ba. To ka san lamari. Na ce bari in zo in baka haƙuri, Malam Musa. Duk da dai ana tare na sani, ka san dai yanda tarbiyyar gidan namu ba haka iyayenmu suka abun nan ba. Amma to ɗan yau kana naka yana nashi. To na ce bari in zo in baka haƙuri, Malam Musa, da Allah a yi haƙuri. A yi haƙuri. Dama abin da ya kawo ni garin nan kenan, zai rarrashe ka. To kana taka Allah yana tashi. Na iyaka bakin ƙoƙari dai abin da yake. Ka san ni ba mazauni ba ne. Tabbas. Da la'asar ɗin nan na sauka garin nan. Tabbas. To ban ma zo nan ba sai da na biya ta can. Na je in gaya maka, na je na yi bakin ƙoƙari. Ita Hauwa ba ita take kai da yaron, take goya yaron baya. Da abin da yake. Ita ma dama ka ga gashi nan. Aurenta na farko haka yaron nan ya zo ya sanadin shi. Yanzu ta ƙara runguma. To Malam Musa, abin da zan gaya maka da Allah, Allah ya huci zuciya. Wannan abu baya min daɗi, ni ba mazauni ba a gari.
Allah da kare da Allah.
Allah ji kan Malam Idris.
Ba mu ne ba. Kaga dai gaba ɗaya wancan ya ce Dauda, wancan ya ce ita tana cikin gida, ita ce ƙara tunzura shi. Wannan abu yanzu ta can na je in gaya ma. Sai da na je na aiwata, na yi bakin ƙoƙari. Kai dai ka ga yadda mahaifinmu suka yi fama.
Allah ya Malam Idrisa.
Amin, amin malam.
Allah ji kan Malam Idrisa.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Wannan
abu da ya rage sai dai addu'a.
Wannan ba komai ba ne.
Addu'a.
Wannan ba komai ba ne ba.
To Malam Musa.
Saboda ai mu mun san cewa kakannin Wannan ai ba komai ba ne.
Ai na yi tunanin haka, Malam Musa. Na yi tunanin haka.
Haka Allah ji kan Malam Idrisa.
Na yi da kyau.
Allah ji kan Malam Idrisa.
Amin, amin.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ba da haƙuri.
To muna
Allah ya ba da haƙuri. A taya mu dai da addu'a. A san yaran zamani sai a hankali.
Ai ɗana kowa ne.
To Malam.
Ai ɗana kowa ne.
Ba mu komai, Malam Musa.
Ɗana kowa ne.
Muna nan dai muna addu'a wa Musa. Ni ma dama abin da ya kawo ni kenan. In Allah ya kai mu gobe ina da sabgar da zan je in yi a can birni. Dama saboda in zo kafin ma wani lokaci in zo in baka haƙuri a kai. Na gode, na gode, na gode, na gode. Yawwa, to bari zan koma. Yawwa, sai kuma Allah ya kaddara saduwar mu. Sai na sake dawo.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Zo da gida.
Na fuska.
Ƙawata, rana ake yau.
Wallahi, ki bari kawai.
Wannan ƙawata ne kan ina maganar da kika fara ranar da ake da ya mutu rai lafiya.
Kawai na ga labarin ba yanzu ya kamata in baki shi ba.
To shi kenan, Allah ya kawo lokaci.
Amin.
Ƙawata, kin san menene? Kin san al'amarin nan na iyayen mu abin yana damuna. Abu an yi shi tun iyaye da kakanni, ai ya kamata a ce an haƙura. Amma mun sai sa mu ake yi a ciki kuma mu alhalin babu ruwanmu.
Ba ki ma san me ke damuna ba. Kafin ne ina gida kafin na fita ɗin ruwa ne. Ina jin mama da babana da inna suna ta magana. Dauda ya shigo gida. Sai yake cewa an ja zuba masa shanu a gona. Kuma ba kowa ba ne. Ado ne.
Tashin hankali.
Shi ne shi kuma kin san babanmu sai ya ɗauki fiya-fiya sai ya kai wa ya ba wa
Ado.
Dauda ya je ya zuba ma shanayen Ado.
Fiya fiya. Kai ƙawata, kin gani kuwa?
Na gani.
Fiya fiya. To Allah ya ishe mu alkhairi. Allah ya rufa mana asiri.
Amin, Allah ya kiyaye. Ni da abin da na ce kawai na tsaya ya ce bai kamata suna haka ba.
Shi kenan, mu ɗauka haka ko? Ko ba ki ƙarasa ba?
Kawu Mamuda, Lafiya ƙalau Mamuda.
Mun same ku lafiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau Mamuda.
Ya harkoki?
Alhamdulillah Mamuda.
Dama kawu ina so in magana da kai ne saboda abin da na gani a garin nan gaskiya ya kamata ka yi wani abu.
Me ne ke duka Mamuda haka?
To kawu, ka san dai Ado ba shi da aboki sama da ni a garin nan.
Ikon na sani fa.
To dawowa ta ke da wuya sai na tarar da abubuwan da yake yi a garin nan sam baya dacewa. Kuma ni da kai ne muka fi haƙƙi akan Ado da mu masa magana akan abin da ya kamata. Na zo na same shi gaban nan da ake yi tun iyaye da kakanni kawo shi fa da har yanzu bai batta ba. Shi yasa na ce bari in zo in gaya maka, tunda ni na gaya mai na ji kamar bai ɗauki abin da muhimmanci ba. To wala Allah kai idan ka gaya masa ko zai ɗauki abin da muhimmanci kuma ya ji maganar ka.
Har yanzu Ado irin nan gabar ba shi kawai su kuma yana abu ɗaya.
Ni ma abin da na gani kenan. Sai na ga kuma ita ma Fatima duk ta biye mai. Duka dai abin ba a cewa komai kawo, kuma kaga duk kai kake da haƙƙi a kansu.
Ita kanta ma Fatima kenan.
Wallahi tallahi ni ma abin da ya bani mamaki kenan.
To in Allah yadda zan ƙara kai abin nan ƙarshe in Allah yadda.
Insha Allah wannan gabar an gama ta. Shi Allah shikenan kawo. Allah bai zumunci. Shikenan. Allah bai zumunci. Shikenan mun ga Allah bai zumunci. Dai zan koma. Allah bai zumunci lafiya. Allah bai zumunci. Madalla.
Daida daida.
Fatima ta?
Ya gida?
Lafiya lafiya.
Kana nan kana hutawa.
Wallahi ina nan na zo na samu waje ina.
Wallahi ni ma nace bari in jago bayan gari sai dai da wani.
Wallahi ina nan saboda munafikai in sai da yasa na fi gane wa an ga wani ni kaɗai an gaba na.
A to an na bukan ma a gidan ku take.
A gidan mu? Waye?
Wani yarinyar wannan ƙawan nan tawa?
Inde?
Ita. Iya na je iba ruwa can haka. Kawai in gaya musu cewa ta mun wai babanta ya ɗauki fiya fiya ya ba. Haka ne?
Ƙarya take. Ƙarya take.
Shi da ya ce mata to shi kenan ka san ba a munafunci da ni shi sa nake yi zan gaya.
Fatima shi sa nake ƙaunar ki a rayuwa ta saboda duk wani hori da za a ƙulla mu. Sai sai san yadda kika warware kika warware min da ya da su waye mu Allah ba sa so na.
Daida Ai ka san ina ƙaunar.
Wallahi shi sa ko da yake ni wani duk ƙara ƙaunar ki.
Daida daida.
Allah ya bani ke Fatima.
To ya dan tafi a nuna.
To shi kenan ki da gida.
Sai an jima.
Sai da shi kenan sai an jima.
Sai an jima.
Wannan rigima daga gidanmu za ta fara.
Da gaske nake, ina son ki, da gaske nake.
Ni ma da gaske nake, ina son ka, da gaske nake.
Da gaske nake, amma San ki zana riƙe.
Da gaske nake.
Ai na yi tunanin ka biya wurin amaryarka ne ka ci, shi yasa.
Kwarai kuwa, albishin nake so in miki shine cewa na yi sabuwar kora.
Da gaske nake.
Duk gurin da na san zan je in ganka, na je ban ganka ba. Wai kana gari kuwa? Da gaske nake.
A ranka ina son ka, da gaske nake.
Kada ki yarda da irin mugayen ƙawaye ko kuma irin mugayen samarin nan wanda na san cewar ne miki iyaka da su.
Ina son ki. Bai kamata in tsaya in cutar da zuciyata ba.
Ka ina son ka, da gaske nake.
Da gaske nake.
Ina son ki, kina so na a zuci kike.
Kamar zamani.
Kai.
Kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kai dai dakata. Ina alkawari.
Wuya daɗi muna tare zan rayu da ke.
Da gaske nake.
Khadija, wannan ba komai. Ni ma Samir da ya gani ai dan uwana ne.
Ni burina in ganki gare ni a tare da ke, da gaske
Ka san ita soyayya sai da salo.
Ah, wallahi ƙawata ta faɗa.
Sunana Kamal Mai Zamani. Wata rana zan kawo miki ziyara gidan.
Dakata Jabir, domin ni ba kalan matar da zaka gani ka ce kana so ba ne.
Da gaske nake.
In ganki gare ni a tare da ke.
Wallahi ko a hanya ka ƙara gani na ka ce wai kana so, wallahi sai na wulaƙanta ka.
Duk akasarin masu arzikin da kika sani suka gaya miki tarihin wahalolin da suka yi na sha'anin neman abu, za ki tausaya musu.
Da gaske nake.
Adina masoyina mallakin ka nake.
To shikenan, ai dama haka ake buƙata. Ya zamanto cewar in ga magabatanka mu yi magana gemu da gemu.
Ai Mansur mutumin kirki ne, abin da ya fi haka ma inda dama yi wa Mansur za a mai.
Da gaske nake.
Kana raina cikin zuciya kai ne.
To daman ba ni ma ina son insha Allah zan turo magabata na domin su zo ku gana da su a yi magana insha Allah.
Kin ga muna ta zance ban kawo muku ruwa ba, bari in tashi in kawo muku.
Tsaya. Mu ba kalar ruwan gidanki muke sha ba. Kin san ruwan da yaya yake kawo mana mai tsada ne ma, ba ma irin na kowa ba ne.
Gaskiya ka ne ɓangaren zuciya kanki har yanzu.
Da gaske nake, da gaske nake, da gaske nake.